Uzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watan yau ina so in yi bayani ne a dangane da shafinmu na Gargajiya Foundation, saboda irin yanayin abubuwan da take yi da abubuwan da take gabatarwa, wanda ya kama na gajiyayyu ne wanda ake taimaka musu, na marayu wanda ya zama ba su da ƙarfi ga baki ɗaya, ba su da wani hanyar da za su samu, dole sai ya kasance da wasu ƙungiyoyi masu musu tallafi akan haka. To jama'a, yan uwana masu bibiyan wannan shafi mai albarka, ba abin da zan ce muku sai dan ce Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya tsiratar da ku daga dukkan halaka. Sannan duk abin da ya zama alkhairi a rayuwarmu, Allah ya tabbatar mana da shi. To abin da ya sa dama na ce zan yi jawabi a dangane da watan Ramadan, gashi Allah ya taimake mu yanzu wata ya kawo kai, muna cikin kusan za a shiga cikin azumin watan Ramadan. To abin da ke faruwa shi ba abin da zan iya gaya muku saboda irin yanayin girma na ciyarwa, wanda Allah Subhanahu Wata'ala yana magana akan girman ciyarwa. Wasu da dama sanadiyar rashin abinci Allah ya halakar da wasu ƙasan, sanadiyar rashin abinci Allah ya halakar da duniya. To shi yasa ciyarwa ba ƙaramin abu ba ne mai girma, ba ƙaramin abu ba ne mai mahimmanci. To shi yasa nake kira a mutane na, al'umma na masu bibiyan wannan shafi na Gargajiya Foundation, saboda dalili abin da ya sa sakamakon yanayin tallafi da muke ƙoƙari muke badawa. To yau abin ya zama dole saboda tsadar rayuwa da tsadan farashi haka na abinci da sauransu, yadda ya tashi ya zama goron zabi yanzu a ƙasar nan, komai yanzu ya tashi da tsada. To shi yasa nake ɗan ƙara sa ƙoƙon baranmu akan neman taimako cikin bayin Allah, mai taro mai sisi, wanda ma zai raka mu da addu'a, shi ma duk muna buƙatan addu'ansa. Saboda a yanzu abin da muke da shi yanzu a asusu, muna da 1,320,000, shine asusun ƙungiyan Gargajiya Foundation. To hakikanin gaskiya, sakamakon farashi yadda suka tashi, kayan abinci ya tashi da tsada. To dole yanzu a lissafin da muka yi ana neman kuɗi ne wanda ya kai kamar miliyan 4 zuwa miliyan 4.200, shine wanda za a ci gaba da ba da wannan tallafi na abinci da za a ci gaba da ba bayin Allah marasa ƙarfi, gajiyayyu, marayu. Don Allah, don Annabi, bayin Allah, masoyanmu, masoyan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda shi dama irin wannan ba wadda ake kai ma kuka sai mu ɗin. Dole musulmi ne yakan magance matsalolin musulmi ɗan uwansa. Wani zaka ga zai yi azumin, abin da zai ci bai da shi, wani ma abin da zai buɗe baki bai da shi, wani abin da zai sahur bai da shi. To don Allah, shi yasa muka ga Gargajiya Foundation muna son kowa mu haɗa cikin wannan ladan na wannan aikin lada da za a yi. Idan ma fiyo wata ne za a iya ba da shi, in Allah soya da muna buƙata. Idan abinci ne daidai da gwangwani ko mudu muna buƙata, in siga ne, in gero ne, duka muna buƙata. Masu kuma naira 10, naira 20, duk ana buƙata. Allah ya tallafa mana, ya agaza mana, ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira. Da wa'inda suka ba da taimako, da wa'inda za su ba da, da wanda ma bai da shi yana ninyan ya bayar, Allah bai bashi ba, duka Allah haɗa mu aladan. Allah kuma muna roƙonka, Allah ka sa duk abin da za a bayar a dangane da wannan ciyarwa da za a yi, Allah ka sa duk abin da mutum ya ba da ya tsiratar da shi daga cikin siratsi, kuma Allah ya taimake shi alfarman manzon Allah da abubuwan da aka sa gaba, in ma kasuwanci, in ma harkoki ne na sana'a, in ma aikin gwamnati ne, duk muna muku fatan alkhairi. Allah ya biya ma kowa bukatansa. Allah ka sa yadda aka tsiratar da bayin Allah mabukata, Allah ya tsiratar da mu da shiga wutan jahannama, albarkan Muhammadu Rasulullahi. Lalle muna kira a gare mu gabaki ɗaya, a duba, a duba wannan watan yanzu abubuwa ya yi tsada. Kuma tsakani da Allah, idan ba mun tsaya kan maganar tallafin nan ba, wasu za su shiga hali akan azumin da za a shiga, da dama al'umma za su shiga cikin wani hali. To amma albarkacinmu na bayin Allah waɗanda muke da su, mutanen arewa masu kishin, da waɗanda ma suke ƙasashen waje, duka masu kishin musulmi ne. To don Allah, don Annabi, ƙofa a buɗe take. In Allah ya so ya yarda, za mu sa lamban wayan mu na gidauniyanmu, sannan kuma za mu sa account number mu, wanda mai taro mai sisi, don Allah, don Annabi, muna neman wannan tallafi. Allah ka ci da mu, ka shayar da mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira, albarkacin fiyayyen halitta. Allah kuma ka tsiratar da mu Daga shiga cikin wutan jahannama. Allah ka sa wannan azumi da za a yi, Allah ya sa mu ga farkon shi lafiya, mu ga ƙarshen shi lafiya. To fa a nan ne wani ke tsere ma wani wurin gudunmuwa da taimako da tallafi. To Allah ya taimake mu, ya kuma agaza mana, ya yassare mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.